Labarun duniya.
Shugaban sojin Ukraine ya ce dakarun ƙasarsa na riƙe da wani yanki a cikin Rasha da ya kai girman kilomita 1,000 a lardin Kursk, kuma suna ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya. Ya bayyana haka ne lokacin da yake ganawa da Shugaba Zelensky, wanda a ranar Asabar ya ce kutsawa cikin lardin hanya ce ta yaƙar ta'addanci. Tun da farko Shugaba Putin ya zargi Ukraine da aikata laifuka akan mutanen Rasha, sannan ya jaddada aniyar mayar da martanin da ya dace. Da yake magana a wani taron manema labarai, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce Washington na nan kan matsayarta. Shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce ƙungiyar na goyon bayan Girka a wannan lokaci da gobarar daji ta mamaye yankunan Athens zuwa arewaci. Ƙasashe huɗu na ƙungiyar ta EU sun aika da jami'an kashe gobara da jiragen sama da kuma motoci. Guda daga cikin jami'an hukumar kashe gobara ya samu raunuka, yayin da sama da 30 suke karɓar maganin matsalar numfashi. Dabbobi da suka hada da karnuka sun halaka. Rahotanni sun bayyana yadda sabuwar gobara ta sake tashi a kudanci. Wakilin BBC a Athens ya ce hatta gidaje da ke nesa da gobarar sun ƙone ƙurmus.
Είδα τις φλόγες περίπου στα 150 μέτρα και εκείνη την ώρα πήρα την πυροσβεστική τηλέφωνο.
Gianni Alvenos yake cewa ina hango wutar daga nesa sai na kira hukumar kashe gobara, duk da cewar mun tsere da farko, amma yanzu mun dawo don ba ma son rasa dukiya. Gobarar arewa ta laƙume makaranta ɗaya da asibitoci da dama, yayin da sama da mutane 60 suka tsere daga wata cibiyar kula da masu larurar taɓin hankali. 'Yan sanda a Bangladesh na komawa aiki, abin da ke nuni da kawo ƙarshen yajin aikin da aka fara a makon da ya gabata bayan hamɓarar da tsohuwar Firayim Minista Sheikh Hasina. Sai dai sun buƙaci a ba su tabbacin tsaro, la'akari da yadda aka kai wa da dama daga cikinsu hare-hare saboda sun yi amfani da ƙarfi wajen murƙushe zanga-zangar da ɗalibai suka jagoranta. Jami'an tsaron, wato komawar jami'an tsaron bakin aiki ta biyo bayan ganawar da manyan jami'an 'yan sanda suka yi da mai riƙon muƙamin mai bayar da shawara akan harkokin cikin gida a ƙasar ta Bangladesh, Sakhawat Hussain.
Many of us still fear about losing our life. As we feel secure now, we are
Snehasis Das jami'in tsaro ne a birnin Dhaka, yake cewa har yanzu da dama daga cikinmu na tsoron rasa rayuwarsu, amma tunda an daidaita za mu koma ayyukanmu na yau da kullum. Sama da jami'ai 40 aka kashe yayin da sama da 500 suka jikkata lokacin tashin tashinar. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Kakakin fadar White House ya yi gargaɗin cewa Iran na iya kai mummunan hari Isra'ila cikin wannan mako. Ya kuma ƙara da cewa Amurka ta amince da hasashen Isra'ila wadda ta buƙaci a zauna cikin shirin ko ta kwana. Iran ta zargi Isra'ila da kashe shugaban Hamas Ismail Haniyeh a Tehran, kuma ta barazanar mayar da martani. Isra'ila dai bata ce komai game da zargin da Iran ta yi mata ba. Sai dai ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ta ɗora wa Isra'ila alhakin kisan tare da ɗaukar alwashin mayar da martanin da ya cancanta. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya gana da manyan hafsoshin sojin ƙasar domin tattauna batun ƙarfafa tsaro. Rahotanni daga Libya sun bayyana cewar gwamnatin da ƙasashen duniya suka amince da ita ta umarci jami'an ofishin jakadancin Masar su fice daga ƙasar. Ofishin gudanarwar gwamnatin da ke birnin Tripoli ya yi Allah wadai da matakin da Masar ta ɗauka na karɓar baƙuncin taro da shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya na Libya. Masar ta ce tattaunawar da aka yi a birnin Alkahira tsakanin Firaminista Mustapha Madbouly da Usama Hamad da kuma ɗan kwamandan yaƙi Khalifa Haftar ta mayar da hankali akan haɗin gwiwar tattalin arziki da kuma sake ginin ƙasar ta Libya. Ƙasar dai ta kasance tamkar kara a zube tun bayan hamɓarar da gwamnatin Muammar Gaddafi da kuma kashe shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar da ta karanto labarun duniya. To kamar yadda wataƙila aka ji tun a farkon shirin cewa shugaban sojin Ukraine Alexander Syrskyi Ya ce dakarun ƙasarsa na riƙe da wani yanki a cikin Rasha da ya kai girman kilomita 1,000 a lardin Kursk, kuma suna ci gaba da kai hare-haren ramuwa. Yana wannan kalamai ne a ranar Asabar lokacin da yake yi wa shugaba Zelensky bayani kan nasarar da suke samu a yaƙin da suke yi da Rasha. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Tun da fari dai shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya zargi Ukraine da aikata babban laifi ga al'ummar Rasha, inda ya ce Kyiv za ta fuskanci zazzafan martani daga gare su. Da yake magana a wani taron ganawa da manema labarai, mataimakin daraktan kula da harkokin wajen Amurka, Vedant Patel, ya ce matsayar Washington kan rikicin da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine har yanzu bata sauya ba.
We are continuing to stay focused on making sure that
Muna ci gaba da mayar da hankalinmu wajen ganin cewar abokanmu na ci gaba da samun makaman da za su iya kare kansu daga hare-haren da Rasha ke kai musu.
themselves from Russian aggression. Decisions about how Ukraine conducts military operations are decisions Ukraine can make.
Sannan ana ci gaba da tattaunawa kan yadda sojojin Ukraine ke gudanar da harkokinsu, wanda kuma matsaya ce da ya kamata a ce Ukraine ta ɗauka.
Nothing has changed about the United States policy with respect to strikes across the border.
Babu wani abu da ya canja kan manufar Amurka kan batu da ya shafi hare-hare ta kan iyaka. A wani ci gaban kuma, gwamnan Kursk da ke kudu maso yammacin Rasha ya sanar da shugaban ƙasar Vladimir Putin cewa an ɗebe mutum kusan 180,000 daga matsugunansu saboda hare-haren da Ukraine ke kaiwa tsawon mako. Da yake magana a yayin wata ganawa da sojojin Ukraine da shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky, Oleksandr Syrskyi ya ce dakarun Ukraine sun yi nasarar mamaye kilomita fiye da 1,000 cikin ƙasar Rasha kuma suna ci gaba da kai hari.
Продовжуємо проведення наступальної операції на території.
A yayin da muke ci gaba da kai hare-hare cikin Rasha, musamman yankin Kursk, a yanzu mun mamaye kusan kilomita 1,000 daga yankin Rasha, wanda kuma a yanzu ya koma ƙarƙashin ikonmu.
В даний час нашим контролем
Sassan sojojinmu na ci gaba da aiwatar da ayyukan da aka ba su. A yanzu komai na tafiya daidai yadda muke so.
Фактично по всему фронту ситуация находится под нашим контролем.
A wani ɓangare kuma, ƙarin mutane kusan 11,000 ne suka bar gidajensu da ke yankin Belgorod saboda fargabar abin da suka kira kai kawon abokan gaba a kan iyaka. An dai ɗauki watanni yankin na Belgorod na fama da hare-hare daga dakarun Ukraine.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. Idan muka je Najeriya, ana ci gaba da zaman ɗarɗar a garin Takum na jihar Taraba sakamakon wasu da ake zargin 'yan bindiga ne da suka kashe akalla fasinjoji shida da safiyar yau Litinin waɗanda ke kan hanyar ta zuwa Wukari. 'Yan bindigar sun buɗe wa matafiyan wuta ne, inda nan take kuma direban motar da wani ma'aikacin jami'ar koyar da aikin kiwon lafiya ta Takum suka ce gagarinku. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Harin dai ya rutsa da fasinjojin ne lokacin da suke kan hanyar Takum zuwa Wukari a jihar, inda maharan suka tare su a garin Cancangi. Nan take suka buɗe wuta ga fasinjojin kuma suka kashe kusan mutum shidda. Wannan na daga cikin shugabannin ƙungiyar direbobin motocin jigilar fasinja ta NURTW da ya nemi a saka sunansa, ya tabbatar min da cewa fasinjojin sun tashi ne daga tashar su.
Ni dai ina ganin hari ne kawai na 'yan bindiga. A dai da kaman sata kuma tunda sun ɗan ɗauke musu wasu abubuwa ba. Akwai kani na ma a ciki. Shi ainihin ma'aikaci na ne kusa da ni a ofis na. Sannan na biyunsa kuma shi ma ƙanina ne, makocina ne kuma. Akwai fasinjoji a cikin motar, wajejen su shida haka cikin motar, duk da shi direban na. Jami'an tsaron mu na karamar hukumar Takum, ganin shi ciyaman na karamar hukumar Takum, irin ƙoƙari da ke akan idan irin wani abubuwa ya taso ke tsayawa idan lallai ya tura jami'an tsaro irin ainihin DPO, kwamanda na Mapol, shugaban sojoji na Takun da DSS da sauransu, maza suna zuwa wajen su tabbatar da su cewa sun dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali maza maza a wani wurin. Muna roƙon ainihin shi mai girma gwamnan jihar Taraba da Agbu Kefas ya ƙara ma ainihin ciyaman na karamar hukuma ƙarfi da kuma wayannan jami'an tsaron da suke tare da mu a Takun.
Waɗannan maharan dai sun matsa wannan hanyar ta Takum zuwa Wukari, inda nan ne ma aka taɓa kashe wani basarake a watan Yunin jiya, kamar yadda wannan direban mazaunin garin ya shaida min, inda ya ce hanyar na neman zama tamkar makabarta.
Abin da yake faruwa a yankin mu na Takun na abun ban tsoro da domin duk abin da jami'an tsaron da yake ƙasar Najeriya nan muna tare da shi a Takun, amma abin mamaki yan ta'adda ne ko barayi ne ko yan fashi ne sai suna nuna kamar sun gagare su ko ya ne ba mu sani ba. Domin an yi makamanci haka ran 19 ga watan 7 na aka kashe shi sarkin Cancanci. Gashi kuma yanzu an sake ainihin direban mu da ainihin fasinjoji guda shida gaba ɗaya aka harbe su a hanyar.
Kusa da kuma inda ta kashe wancan sarkin Cincin. Matafiya da mai gaba ɗaya da 'yan kasuwa da mai nama Takun gaba ɗaya mun zauna zubun haka ba yadda za mu.
Kamar mutum nawa ne wannan harin da aka kai ya rutsa da su? An samu rasa rayuka ko jikkata?
An samu rayuka guda shida wanda suka rasu a nan take. Akwai mata guda biyu wadda su kuma ba taɓa su ba, amma da suka dawo gida saboda ainihin kiɗimewa da wani abin da ya faru sai da ta faɗi ta suma.
Kazalika harin ya rutsa da mataimakin magatakardar jami'ar koyar da aikin kiwon lafiya wanda shi ma ya rasa ransa, kamar yadda wata majiya daga jami'ar ta tabbatar min. Na yi ƙoƙarin jin ta bakin jami'ar hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Taraba DSP Usman Abdullahi Bello ta waya, sai dai ban same shi ba. Jihar Taraba dai na daga cikin jihohin Najeriya da ake yawan samun hare-haren 'yan bindiga a kwanan nan da ke kashe mutane da garkuwa da wasu domin neman kuɗin fansa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda hukumar kula da shige da fice ta ƙasar ta ce ta yi wa wata mata sammaci domin ta gudanar mata da wasu tambayoyi, bayan an ga matar a cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta tana yaga fasfo ɗin mijinta a filin jirgin sama na Legas. Cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta ce tana bincike kan lamarin, don kuwa lalata fasfo ɗin Najeriya babban laifi ne da zai iya kaiwa ga ɗaura mutum a gidan yari na tsawon sama da shekara guda. Ga ƙarin bayani a rahoton Muktar Adamu Bawa.
Hukumar kula da harkokin shige da fice ta Najeriya ta ce ta kaddamar da binciken ne bayan wani bidiyo ya karaɗe shafukan sada zumunta yana nuna wata mace tana lalata fasfo ɗin Najeriya a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Iko. An dai shaida sunan matar da Feba Egibo, wadda aka hango ta tsare mijinta a gaba tana ta yi masa kwakwazuwa kuma yagaggen fasfo ɗin Najeriya shi a ƙasa. Matar ta dawo ne daga Turai tare da mijinta da kuma 'ya'yansu lokacin da lamarin ya faru akan idanun gwamman sauran matafiya a filin jirgin sama na Murtala Muhammad. Sai dai bayan yawatawar da bidiyon ya yi da kuma martani iri daban-daban da ya janyo, Feba Igibo ta fitar da nata bidiyon, kuma duk da yake bata tsawaita bayani ba, amma ta ce mutane da yawa da ke tofa albarkacin bakin su kan lamarin a shafukan sada zumunta ba san irin wahalar da take ciki ba. Ku kalli idona da kyau, na yi kuka, na yi kuka mai yawan gaske. To kamata yi mutum ya tambaya shin me ya faru, amma ba abin da aka aikata kawai ba. Ina da dalilai na, in ji ta. Feba dai ta kuma ce tun a nahiyar Turai ta so ta kyakketa fasfo ɗin, amma sai ta canza shawara saboda kada ta jefa mijin nata a cikin ɗimbin matsaloli. A cikin bidiyon na filin jirgin sama an ji wani matafi na cewa tun akan hanya ma'auratan suka dinga hayaniya. An kuma ga wasu mutane suna lallashin mijin nata a lokacin da cewa ya daure ya kai zuciyarsa nesa. Rahotanni dai na cewa matuƙar hukumomin Najeriya suka tuhume ta da aikata laifi, Feba Igibo na iya zama mutum na farko da aka gurfanar gaban kotu saboda lalata takardar fasfo na Najeriya.
A gaida Muktar Adamu Bawa. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba a cikin shirin akwai labaran wasanni. Yanzu kuma sai ƙasar Ghana, inda ɗan takarar shugabancin ƙasar ƙarƙashin jam'iyyar NDC, John Dramani Mahama, ya fitar da wani sabon kundi da ya ƙunshi shirin da ya yi wa matasan ƙasar idan ya samu nasarar ɗarewa shugabanci a karo na biyu. Tsohon shugaban ƙasar ya ce matasa ne ƙashin bayan ci gaban al'umma, don haka ne musu tanadi na musamman. Malam Irbad Ibrahim masanin tattalin arziki ne a ƙasar Ghana, kuma ya karanta wannan kundi, ga ƙarin bayanin da ya muni.
Sauran wata 4 ita kasan Ghana ta jefa kuri'a na zaɓen shugaban kasa aka kuma 'yan majalisa. To da ya kasance da yau ya kasance rana ne da aka ajiye na lamarin matasa baki ɗaya. Ita jam'iyya na NDC ta doki wannan dama ta bayyanar da al'umman Ghana da al'umman duniya duka tanadin da ta yi ma matasa. To shi tsofin shugaban kasa wanda zai takara a kan tikitin ita jam'iyyar NDC ya halarci wannan zama.
Kamar waɗannan alƙawura ne ya yi wa matasan?
Ya yi alkawali cewa matasa da suke zuwa free secondary education wanga lokaci, wasu na zuwa wani lokaci kadan she su dawo gida su huta, wasu kuma she su te, ana ce mai double track system. Ya ce idan shi ya zo bai bar matasa su sha wannan wahala wurin neman ilimi a secondary, kan da za yi in da je su ko a je lokaci ɗaya. Na biyu kuma ya ce duniya yanzu ta ƙunshi batun IT.
Da data da sauransu.
Fasahar zamani.
Na'am, so shi ya yi alkawari cewa matasan Ghana sama kamar miliyan 1 ko wani abu aka za a ba su horo musamman. Kuma ya alkawari cewa idan ya dawo, da yake matasa yanzu kowa na kan intanet, kowa na amfani da data, ya yi ƙoƙari su korai da matasa ke zuwa duka samu free wifi. Sannan kuma ɓangaren matasa mata, ya ce mata suna da kwarjini, suna da kwazo. To dai kawo banki musamman na ba da tallafi ma mata, kan da dai mai sai da sayarwa ne, mai wani zuba hannun jari ne, small scale ko medium scale aka. Ita mace matashiya Ghana ko mutumiyan Ghana baki dai za ta je wannan banki a bata wannan taimako. Sannan kuma ya yi alkawari cewa in ya zo, mentorship da matasa ke buƙata, kar ya zama kamar fikira ne matashi ke da shi a cikin kansa, babu wani da zai duba shi ya zama mai kuduwa kan da za a yi abin da ya sa gaba ya cimma guri. Ya ce ita gwamnatin nashi nan zuwa gaba za ta sa halawan nan duka inda an zaɓe shi.
Amma kana ganin waɗannan alƙawura duk da yi abubuwa ne da za a iya cimmawa?
To, dan siyasa dai in yana nan cikin adawa za ka ce, amma dan siyasan Ghana ne ko na Najeriya, na Afirka dai, na duniya baki ɗaya, za ka ga yana da ra'ayi na magance matsaloli baki ɗaya. Amma in an ba shi dama shi ka ga ya zama wani abu daban. Amma wasu mutan Ghana na ba wannan shi tsohon shugaban kasa hanzari cewa akwai abin ishara da ya nuna cewa da ya samu dama ya taɓa yi. So shi an ba shi dama ya yi karasa da wannan. Amma su wanda ke riƙe da ragamin mulki sun yi watsi da ababen da shi yake faɗa cewa a lokacinsa batun lantarki ana yawa yawa kashe fitila. To wanda ake yawan kashe fitila shi zai yi alkawali ko ya yadda har dai Disamba in an jefa kuri'a mu gani matashin Ghana wa zai zabi cikin wannan manyan jam'iyyoyi biyu na NPP da NDC.
Malam Irbad Ibrahim kenan, masanin tattalin arziki a ƙasar Ghana. A jamhuriyar Nijar da Burkina Faso kuwa, gwamnatocin ƙasashen biyu ne suka hana wata hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya gudanar da wani rangadi domin ganin halin da lamarin tsaro yake ciki a ƙasashen. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ci gaban al'umma ta UNDP ita ce ta ƙudiri niyyar gudanar da wannan rangadi a cikin faɗin ƙasashen biyu, sai dai hakan bai samu nasara ba. Ga rahoton da Abdulhalil ya haɗa mana.
A jamhuriyar Nijar, hanawar ta samu tushe ne daga wata wasiƙa da ministan harkokin cikin gida na ƙasar ya aika wa gwamnonin jihohi a faɗin ƙasar da su yi hani game da wannan rangadi da hukumar ta UNDP ke ƙoƙarin gudanarwa a cikin ƙasa. Sai dai kuma babu wani ƙarin bayani da wasiƙar ta yi game da wannan hani na ministan cikin gida na ƙasar. Tahiru Gimba, masanin tsaro kuma mai nazari kan lamuran yau da kullum a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, na kuma tambaye shi yadda yake kallon wannan lamari.
Ba zai yiwu ba ƙungiya ta tashi don kanta ta shiga rangadi cikin ƙasa gaba ɗaya, ƙasa mai 'yancin kanta, ta yi binciken yanayin tsaro, ko akwai shi ko ba shi, ko akwai tangarɗoɗi, ba zai yiwu ba ba da izinin gwamnati. Kenan tana yiwuwa sun tambayi izinin su rangadin, amma ba da sunan zancen fannin tsaro ba ga fili. Washe gari satanar gwamnati ya gane akwai lauje cikin naɗi, ko ya ce wannan tahiya ya haramta da ita. Yanayin tsaro wannan ga wuyan gwamnati ya kira ta, ba ga wani ba. Gwamnati shi na ga hicca shi ta zai kulla rangadi ko bincike ya ga inda yanayin tsaro ya kwan cikin ƙasa, amma ba wata ƙungiya ba tashi dan kanta ko me amma dalilin ta kuma.
To ko gwamnati na da wani kwankwanto ne da ta yi wannan hani? Sai ya ce.
Ka san su ƙungiyoyin da ka gani su halaye a gare su da yawa, sai su tambayi sunanka, sunan garinku, ba ka san abin za su yi da shi ba. Ta ɗauko gari abin za su yi da shi, ƙarshen ta ko ya cuta ma ƙasar ko ya kama ƙasar wata aibi. Wani sirri na ƙasa a bayyana shi a hili, kaga abin bai dace ba. Nan ne matsalar take.
A ƙasar Burkina Faso mai makwabtaka da ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda a can ma sojoji ne kan kujerar mulkin ƙasar. Rahotanni na cewa hukumar ta UNDP ta fuskanci irin wannan waigi na dakatar da ita daga gudanar da irin wannan rangadi da ta ƙudiri kan yanayin tsaro a cikin faɗin ƙasar. Inda rahotanni ke cewa a can ma ministan ma'aikatar cikin gida na ƙasar ta Burkina Faso, Emile Zerbo, shine ya sanar da hakan ga hukumar ta UNDP.
Hukumar ta UNDP ta soma gudanar da ayyukanta ne a ƙasar ta jamhuriyar Nijar tun a shekarar 1977, yau shekaru 47 kenan. A ƙasar Burkina Faso kuma, ko a shekarar 2023 UNDP ta samar wa ƙasar da kuɗin da yawansu ya kai dala miliyan 58. Abdu Halilu, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
Ta yau ce ranar matasa ta duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 12 ga watan Agustan kowace shekara domin wayar da kan matasa a faɗin duniya. Taken bikin na bana shine yadda matasa za su yi amfani da fasahar zamani domin tabbatar da ci gaban rayuwa mai ɗorewa. Domin jin tasirin wannan take tsakanin matasa, na tattauna da wasu matasa, Aisha Abdullahi Garba da kuma Abdullahi Auwal. Ga kuma yadda tattaunawar tamu ta kasance. Baƙi, sannunku da zuwa. Kamar idan na fara da kai Abdullahi, ta yaya kake ganin matasa a wannan yanayin da muke ciki za su yi amfani da damar wannan fasaha ta zamani domin ciyar da rayuwarsu gaba?
To, assalamu alaikum. Akwai abubuwa da dama kamar yanzu social media haka, za a ga yanzu matasanmu suna amfani da kafafen sada zumunta wajen inganta rayuwarsu. Ba ma ida za ga kamar application na su Twitter haka yanzu da an yi monetizing nasu. Mutum za ga yana zaune kawai daga abubuwan da yake fitarwa na wannan ɗinsa, na labaransa, na advert ɗinsa, za a ga cewa kusan duk wata yana da wani percentage da yake samu.
Yana samun wani kaso na kuɗi.
Yana ɗan samun wani kaso na kuɗi daga shi wanda ya yi kafa ta sada zumunta kenan ta Twitter ko kuma in ce X.
Haka. Kamar kamfanin da
Kamar kamfanin da yake nan. To kaga wannan yana inganta rayuwar matasanmu yanzu a maimakon zaman banza da suke yi. So za ka ga kawai mutum yana zaune a wayar shi ya samu. Ga abubuwa nan yanzu duniya ta ci gaba, su forex duk sun zo, mutanenmu matasa za ka ga maza da mata. Yanzu za ka ga har makaranta ce aka buɗe yanzu. Mutum yanzu ya daina tsayawa ko ya ce zai je ya wannan ya tafi wani waje ya sha rana ko wani a'a. Mutum yana zaune zai je makaranta ya koyi forex, a wayarsa zai halarci makaranta da aji, ya koyi abin da zai koya, kuma yanzu yana samun wani income ya inganta rayuwarsa.
A wayarsa zai halarci makaranta da aji zuwa. Aisha, ke ya kike ganin matasa za su inganta rayuwarsu da wannan fasahar zamani?
Akwai harkokin kasuwanci yanzu duk za ka iya yi ta hanyar fasahar nan, ta nan ta yadda yake maganan cewa applications irin su Twitter, su Instagram ɗin nan da ake yi duk a mutum ta nan ana iya tallata
Tallata haja.
haja duk a nan.
Haka.
Haka ma za ka gani akwai wajen da ake ba wa waɗannan matasan hanyoyin da za su iya yin tallata wannan ɗinsu.
Abubuwan da suke yi.
Yauwa, abubuwan da suke siyarwa, su advertisement shi ma haka in ka kawo akwai percentage ɗin da ake ɗan baka, ake ɗan rage maka ta wajen haka.
To zan dawo wajen ki. Abdullahi, kamar kai ta wace hanya kake amfanar wannan fasahar sadarwa ta zamani?
Personally kaga kamar ni, kaga da ina forex da fasaha ta zamani da waya, nakan ɗauka na shiga harkar canjin kuɗi ɗin.
Harkar canjin kuɗi. Haka.
Maimakon na je kasuwa ka wannan, a'a, zan yi depositing ɗan wani so so amount a cikin account ɗina, na yi trading nashi na samu, na tallata shi, na samu mai siya a nan, na shiga market na analysis ɗina da komai da komai da duk abin da ya dace na yi.
Ka tallata shi ka samu mai siya.
Na samu kawai na samu 'yan canjika na a cikin waya. Ga crypto ma yanzu akwai wani abu ma da na ji matasan mu yanzu suna yi, mining.
Kai ba ka yi? Kai ba ka yi?
A ni bana mining.
To bara in dawo wajen ki Aisha.
Bana mining.
Aisha, to ko ke kina mining dai da alama?
Gaskiya ba na yi, amma 'yan uwana suna yi.
Haka.
Kusan
Amma ke misali, kina amfani da waɗannan kafafen sada zumunta, ke ta ya kike amfana da su wajen inganta rayuwarki?
Gaskiya ina yi saboda ina da kasuwanci, kamar yanzu ina zoɓo, ina su snacks haka da abubuwan dai kwaɗayi da sauransu wannan. So a nan ne nake using nake tallata business ɗina, sana'ata. Kuma gaskiya ina ma samun ma ina haɗuwa da mutane, sai ka gani waɗansu a wani jihar sun zo sun ce, "A Aisha, ina son zoɓon ki ko kaza wannan haka," har ina iya sawa in yi packaging in tura musu da sauransu. So, eh, gari gari.
Gari gari?
Gari gari haka. To gaskiya ina yi bayan ma business ɗina ma ina yi amfani da shi ta ƙarin ilimi. Saboda yadda ya ce ma yanzu akwai wurin hanyoyin da za ka iya ba ma sai ka je aji ba, ka zauna ka an koya maka. Yanzu ta wannan ta fasahar nan yanzu za ka zauna a gidanka ma ka yi duk me za ka yi, duk su registration ɗin nan da ake yi duk ka zauna ka yi.
An daina bin layi kamar da da ake tsaya a sha rana.
An dai Ƙwarai kuwa, an daina bin wannan layin, duk za ka yi ka sassa lambobinka da komanka.
Aisha Abdullahi Garba da kuma Abdullahi Awwal kenan, wasu matasa da muka tattauna da su albarkacin ranar matasa ta duniya. Yanzu kuma ga agogon naku Muhammad Abdu Mamman Skifa ɗauke da labaran wasanni.
An sanar da 'yan wasa shida matasa da ke takarar kyautar gwarzon ɗan ƙwallon Premier League da ya da Cole Palmer na Chelsea da Bukayo Saka na Arsenal. Manchester United tana da matasa biyu da ke takara da ya haɗa da Kobbie Mainoo mai shekara 19 da kuma Alejandro Garnacho mai shekara 20. Sauran sun haɗa da Michael Olise mai shekara 22 wanda ya koma Bayern Munich daga Crystal Palace da ɗan wasan Brighton João Pedro mai shekara 22. Za a sanar da gwarzon kyautar ranar Talata 20 ga watan na birnin Manchester. Atletico Madrid ta kammala ɗaukar ɗan wasan Toga Argentina mai taka leda Manchester City Julian Alvarez kan yarjejeniyar kaka shida. Mai shekara 24 shine mafi tsada da City ta sayar a tarihin ƙungiyar bayan Raheem Sterling da Chelsea ta saya a 2022. City ta sayo Alvarez daga River Plate ta Argentina a Janairun 2022. To sai dai Chelsea na auna yadda za ta sake ɗaukar João Felix daga Atletico Madrid bayan da batun sayan Samu Omorodion ya ci karo da cikas. An soke tattauna tsakanin Chelsea da Atletico kan cinikin Omorodion mai shekara 20 duk da cewar sun cimma yarjejeniya tsakanin sa makon jiya. Shirin da Kurt Zouma ke yi na koma taka leda haɗaɗɗiyar Daular Laraba a ƙungiyar Shabab Al-Ahli daga West Ham ya bi ruwa. An samu matsala lokacin da aka auna ƙoshin lafiyar mai tsaron bayan ɗan ƙasar Faransa mai shekara 29 je Dubai domin kulle yarjejeniya, sai dai yanzu wakilansa na neman masa wata mafitar. Bayan da aka kammala wasannin Olympic da Amurka ta yi ta ɗaya da China ta biyu a fafata da aka yi birnin Paris a jiya. Tawagar Birtaniya ta ce sai san barka bayan da ta haɗa lambobin yabo 65 daga ciki 14 lambar yabo ta zinare. Birtaniya ta ce hakan ya ƙara ƙwazon da ta a Tokyo da tazarar lambar yabo ɗaya. Abin da ke gaba shine birnin Paris ɗin da zai karɓi bakuncin Paralympic daga 28 ga watan nan. Tuni kuma shugaban kwamitin wasannin Andre Parsons ya ce akwai tikiti sama da miliyan 1 da ba a saya ba a kawo yanzu, sai dai ya ce yana sa ran sayar da sunan da mako 2 masu zuwa.
A gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa.
Shin kin aike da labarinki na gasar Hikayata ta BBC Hausa ta bana? Idan baki ba, to ki hanzarta yin hakan domin a ranar 24 ga watan nan na Agusta ne za a rufe gasar. Domin samun cikakken bayani kan yadda za ki aike da labarin naki, za ki iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To masu saurare, duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, amma kada ku manta za ku iya sake sauraron shirin baki ɗaya da wasu shirye-shiryen namu ma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Yanzu a madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya shirya shirin da kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, ni Buhari Muhammad Fage nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.